Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Alhamdulillah, yau ina cikin farin ciki sosai saboda wannan interview shekara ta 1.5 ina booking. Sai yau Allah ya sa muka samu damar muka samu appointment ɗinmu, aka yi approving ɗin shi. Muna godiya sosai.
Ni ce da godiya.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, muna tare da Hajiya Umma Salama Rabiu, Hajiya Umma Salama Isiyaka Rabiu, wadda za mu tattauna batutuwa da dama, abin da ya shafi rayuwa da kuma gwagwarmaya da yadda aka yi ta tsinci kanta a siyasa. Mutane da dama suna mamaki kasancewar ta fito daga gidan da za a ce ba a taɓa ganin ɗan siyasa ba, akwai babban ɗan kasuwa a gidan, gashi kuma malam ya yi shuhura gurin kula da addini da wasu abubuwa makamantan haka. Muna miki maraba da zuwa shirin Rayuwata. Ala da wannan shirin, abin da muke fara tambaya shine a tarihin rayuwa. Ko za mu fara sanin menene tarihin rayuwarki?
To, ni dai sunana Umma Salama Isiyaka Rabi'u. An haife ni a jihar Kano, ƙaramar hukumar Gwale, 1989 December 26. Ina da shekara 35 a duniya yanzu.
Masha Allah.
Ina da yara guda biyu. Kuma na yi makaranta primary school, secondary school da university duka a Kano.
Masha Allah.
Ina da digiri a ɓangaren harkokin kasuwanci, business administration. Ni 'yar kasuwa ce, kuma ni 'yar siyasa ce.
Masha Allah.
Ina da kamfani na Usir Rice Mills, ina da Usir Chemicals and Fertilizers wanda yake a nan Janguza a Kano. Na fara kasuwanci ina da shekara 9 a duniya, wanda na sami ƙwarin gwiwa da gurin mahaifina, duba da yadda aka sami mahaifina babban ɗan kasuwa ne, malami ne, amma kuma a ɓangaren kasuwa ba wanda zai ce shi ba na baya-baya ne.
Tofa.
Ko da yaushe mahaifinmu yana gaya mana kasuwanci dole mutum ya tsaya da shi saboda yanayin yadda rayuwa ta zama. Ba za ka tsaya ka dogara ka ce lalle lalle saboda ko mahaifinka wani ba ne ko yayanka wani ba ne ko yan uwanka kaza ba ne ba za ka yi kasuwa ba. To na fara kasuwanci ina da shekara 9 a duniya, tun wata yayata tana aiko min da frames, ina bi ɗaki ɗaki a gidanmu, ina samun riba, ina siyarwa, ina maida mata da kuɗinta. Har Allah ya kawo mu inda muke, kuma alhamdulillahi we have achieved a lot a rayuwa, mun ga ci gaba daidai gwargwado.
Masha Allah.
Muna kasuwanci, muna siyasa.
To alhamdulillah, abin da ya dan fi jan hankali na shine yadda kika ce kina shekara 9. A wannan lokacin kusan za a iya cewa da kamar nawa kika fara wannan jarin?
Gaskiya na taso a rayuwata ina da burika. Ina son in ga ina taimakon mutane, ina so in ga mutane da yawa sun dogara da ni. Tun a lokacin ina da jari bana ina tunanin ba zai fi naira 50,000 ba. A lokacin da na fara ina shekara 9. Bayan nan gurin ina juyawa, ina juyawa, ina juyawa a hankali, lokacin da nake JS1, that was 2002, jari na ya kai naira miliyan 1.
Masha Allah.
Dan ba zan taɓa manta ba a rayuwata, a lokacin da nake JS1 ɗin nan ina da waya, dan ni mai son wayoyin hannu ne tun a zamanin da. Duk wayar da ta fito ko iya kuɗi na ne sai na tattara na siya.
Masha Allah.
To da haka a miliyan 1 ina ji ko 80,000 ne bai cika ba. So akwai wata Nokia irin wacce ake murɗa ƙasanta ɗin nan. Ina da ita, haka na ɗauke ta na bayar aka siyar, na haɗa kuɗin na buɗe account a First Bank. Da account officer ɗina zan je kullum zan rubuta withdrawal slip in cire kuɗi in siya abu, idan na ci riba in koma in mayar.
Masha Allah.
Gaskiya.
To alhamdulillah.
To kuma Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Kusan za a iya cewa yanzu kin faɗi kamfanonuwan da kike da su. Za mu iya cewa kamar wani irin kasuwanci kika fi bawa ƙarfi yanzu?
Gaskiya harkar taki ita na fi bawa muhimmanci yanzu. Saboda ina da babban kamfani a Kano, muna da ma'aikata sama da 150. Muna ma'amalolinmu ga kuma harkar foundation wacce shine abin da muka samu a harkar rayuwarmu ta kasuwancinmu muke sawa domin mu taimakawa mutane, musamman almajirai da malaman tsangayu.
Masha Allah. Eh, ƙwarai da gaske yana ɗaya daga cikin abin da ya ba mu ƙwarin gwiwa gurin son tattaunawa da ke. Saboda wannan shirin abin da muka mai da hankali shine su waye suke taɓa rayuwa al'umma. Akwai abubuwa da yawa wanda muka ga kin yi, musamman empowerment da kika yi, mega empowerment. Na san masu kallon mu da yawa waɗanda suka samu wannan tagomashin za su yi mamaki yadda kika dage gurin raba wannan kayayyakin. Yaya aka kika samu tunanin taɓa rayuwa al'umma da kyau?
To gaskiya wannan ba abin mamaki ba ne ba, duba daga irin yanayin gidan da na fito.
Gida ne na taimakon mutane, gida ne na jan al'umma, gida ne wanda abin da muka gada kenan, ya za mu taimaki mutane. Kullum abin da 'yan uwanmu suke yi, abin da mahaifanmu suke yi kenan. Muna rayuwa da sama da mutum 500 a kullum a gidanmu, kuma ana ce da mutane dubunnai a gidanmu kullum, ana taimakawa mutane dubunnai kullum a gidanmu. So ba abin mamaki ba ne don an ga mutum irin ɗa na gidanmu ya tashi yana taimakon al'umma. Abu ne wanda mun gaje shi. Idan ba mu yi ma, rashin lafiya muke yi.
Masha Allah.
Wannan ya ƙara bani ƙwarin gwiwa. Duk da mu zaka ga yawancin abinmu, zaka ga mutane ne da suke zuwa, we are not mutane da muke fitowa waje muna nunawa. To amma ni abin da yasa ake ganin nawa ko ake ganin ina yi, watakila saboda ina cikin mu'amalar siyasa ne. Domin wannan abu ne da kusan kowane ɗa a gidanmu yana yin shi. Wannan yana yi, wannan yana yi, kullum rayuwar kenan, kullum mu'amalar kenan, ba mu da abin da ya wuce wannan a rayuwarmu.
Masha Allah. Sarkin Daura ya naɗa ki sarautar jarumar ƙasar Hausa. Kusan za a iya cewa wannan title ɗin sai daidai da irin hulɗoɗi da kuma abubuwa da kike yi. An san duk inda aka ce jarumi ko jaruma, kamar ana ganin mutum ne mai jajircewa ko kuma mutum mai irin dagewa gurin nemo wani abu da zai taimaka wa mutane. Na san wannan sarautar tana da alaƙa da dagewa da kike wurin son kiga kin taimaka wa mutane. Yaya kika ji lokacin da aka ce za a baki wannan sarautar?
To alhamdulillah, hakika wannan wani lokaci ne na jin daɗi da godiya ga Allah, duba da yadda mai martaba uban ƙasa, babana Sarkin Daura, ya ga na cancanci ya bani sarautar jarumar matan ƙasar Hausa. Hakika na san wannan ya yi kula ne da yanayin jajircewata da jarumtata, don ni jaruma ce. Ba ma jin tsoro. Duk abin da kaga muna jin tsoro, to gaskiya sai dai abu ne wanda ya saba wa Addini.
addini.
Amma gurin kare haƙƙin mutane, gurin taimakon mutane, muna da bakin gurinmu. Allah ya saka wa sarki da alkhairi. Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Kuma ba zan gushe ba har abada na gama rayuwata ba da in manta da wannan karamci da girmamawa da ya min a rayuwata, wanda nake fata insha Allahu za mu ci gaba da amfani da wannan sarauta gurin ƙara ƙarfafawa al'umma, gurin taimakawa al'umma, gurin cin gaban ƙasarmu Najeriya da al'ummarmu ta ƙasar Hausa baki ɗaya.
Masha Allah. To za a iya cewa kusan yanzu kin samu kusan shekara ɗaya da samun wannan mukami. Wani irin ci gaba kike ƙoƙarin kawowa a matsayin ki na jarumar ƙasa Hausa? In an ce jarumar ƙasa Hausa, na san abu ne da ake magana na duk wani Bahaushe ko Bahaushiya da take jin yaren Hausa. Akwai wani plan da kike da shi da kike so ki kawo?
Gaskiya muna da plans da yawa wanda mun fara aiwatar da wasu ɓangaren yanayin foundation. Yanzu akwai ma'amala ma da muke shirya, akwai taro da muke shiryawa na matasa 'yan arewacin Najeriya, wanda za mu zauna, za mu tattauna da mutane, za mu faɗi damuwarmu, mutane su faɗi damuwarsu, mu samu fahimta, amma gane wannan gwamnati da muke ciki menene manufofin ta zo da su, ta ina za ta taimaki al'umma, don mutane da yawa ba su ma fahimci menene gwamnati take akai ba. Dole akwai irin reforms, duniya garuruwa da yawa suna yin reforms, kuma akwai misalai da yawa da yanayin da aka shiga na wahala farkon reforms da kuma bayan lokacin ci gaban da aka samu da inda suke. To in Allah ya yarda muna nan muna shirya wannan taro wanda gaba ɗaya za mu yi shi all over northern states, wanda za mu fara shi a Kano in Allah ya yarda ba da daɗewa ba.
Masha Allah.
Insha Allah zai taimaka mana, wanda duk abin da muka samu report shi ma shi za mu dawo da shi a ƙara dubawa, shugaban ƙasa ya duba a ga damuwa da koken mutanenmu na ƙasar Hausa.
So kafin mu shiga a tambaya akan abin da ya shafi siyasa, don na san da yawa daga cikin masu kallon mu za su suna da wannan question din a bakin su. Shi wannan foundation din menene sunansa? Zan so a ji daga bakin ki. Sannan menene kamar primary assignment ɗinsa? Kamar a ce abin da kika sa a gaba wanda kike so ki cimma, ki ajiye wani legacy kamar yadda mahaifinki ya ajiye.
Na'am. Shi wannan foundation sunan shi Usir Foundation, USIR Foundation, sunana ne na aka yi breaking ɗin shi. Shi aim ɗin wannan foundation shine yadda za mu taimaka wa mata da ƙananan yara, musamman yaran da suke tsangayu wanda ake ɗauko su almajiranci. Zaka ga yawanci an bar su babu kula, babu abinci, babu wani abu na more rayuwa, wanda muke bi guri-guri Muna dubawa, muna kai musu kayayyaki na tsaftace rayuwa kamar su irin su Maclean ɗin nan, su man shafawa, sabulun wanka, soso da sauransu. Muna kai musu kayan abinci, ko kamar rabon bargo da muka yi, mun raba bargo guda 10,000 a shekara ta wuce. Mun bi tsangayu saboda ga yara ana sanyi, kai kanka da kake cikin gida zaka ko da yaushe kana lulluɓa, amma su hankali na na tashi idan na ga yara suna zaune a waje ba wani abin lulluɓa, ba wani gata, ba kuma haka. Muka ɗauki wannan muka dinga raba wannan bargunan, wanda kuma in Allah da duk sanyi idan ya zo za mu ci gaba da ɗaurawa, ba wai mun tsaya ba ne ba.
Masha Allah. So kina ga bisa kiyasi kowane shekara kuna da wani budget da kuke na foundation wanda kike ganin wannan kuɗin kina ciro su ne daga riba da kike samu na hulɗoɗi da kasuwancin ki wanda ake gudanar da wannan foundation ɗin?
Eh, gaskiya ba zan iya cewa muna da budget ba. Saboda mu kanmu 'yan gargajiya ne. Kuma mu a gidajen ba budget ake yi ba. Mu 'yan kasuwa ne. So za ka yin budget na za ka kashe miliyan 50 a shekara akan foundation. Sai bukatu su zo maka wanda za ka kashe miliyan 200. Ba za ka tsaya kana jiran wai budget budget ba.
Gaskiya ne.
Kawai za ka yi go ahead ka yi. Kuma wannan foundation single handedly nake ɗaukan nauyin shi. Ba na karɓar taimako daga gurin kowa, ba na jiran kowa ya sai ya kawo taimako. Abin da Allah ya bani cikin ribar kasuwancin da nake yi nake ɗiba nake taimakawa mutanen nan, domin ni ban kalle shi a matsayin wani abu ba. Ina yi ne don Allah.
Masha Allah.
Kuma Allah nake so ya kalla, ba mutane ba.
Masha Allah.
Alhamdulillah, kullum abin yana ƙara ci gaba, kuma ko da yaushe muka yi abin nan daɗi nake ji. Buri na kullum a kawo min buƙata ma ta foundation ɗin nan na yi.
Masha Allah.
Gaskiya.
To alhamdulillah, a kusan na san masu kallon mu zan muku tambayar da kuka fi so shine a duk sanda za a ga ɗan gidan shugaban ƙasa ana ganin ki kusan a ga ɗaya biyu, to za a ga ke ce ta uku, wani lokacin ma ke ce ta ɗaya. A yaya aka yi kika samu alaƙa da ɗan gidan shugaban ƙasa haka sosai, kuma ake iya ganin ki kina samo damammaki da yawa wanda ke kawo mutanen arewa, especially mutanen Kano?
To gaskiya na samu mu'amala, ina ga na fara mu'amala da harkar siyasa, muka fara mu'amala da ɗan shugaban ƙasa kamar shekara 4 yanzu zuwa 5, tun ana ma yaƙin zaɓen neman primaries har muka ci primaries, muka zo kuma muka ci gaba da harkar siyasa. Abin da ya ƙara jan hankali na gurin aiki da wannan bawan Allah shine Sheyi Bola Ahmed Tinubu. Tun da nake a rayuwata na taso gidan manyan mutane, na taso duk irin mutum da ke nema a Najeriya akwai shi a gidanmu, kuma kowa ya san mu mutane ne mu wanda duniya ba ta gaban mu, kuma kowa namu ne, muna jin mutane a jikinmu domin mun yadda mutane su ne arzikinmu.
Gaskiya ne.
Amma sai na samu wani saɓani wani abu da gurin wannan bawan Allah. Duk yadda nake ganin muna da ƙanƙan da kai, ba mu kallon komai a matsayin komai, to sai na ga shi ya zo ya take ma. Yana da sunkuyar da kai, yana girmama mu, yana ganin mutuncin mu, yana nan nan da mu.
Masha Allah.
An yi 'yan shugabannin ƙasa da yawa a Najeriya. Kai kana ɗan arewa, ni ina arewa, ba ma ganin su za ka yi ba.
Gaskiya ne.
Baka ma san inda suke ba. Amma wannan da zai kwana ɗaya biyu bai ganka ba zai neme ka. In ya ganka baya son ya ga damuwarka. Kullum lissafin shi ya za a taimaki 'yan arewa, ya za a taimaki matasa. Kullum a duniya mutumin nan yana iya zama zai kaga ya zauna da mutum 100, mutum 200.
Masha Allah.
Amma 70 to 80% ɗin mutanen da yake zama da su 'yan arewa ne. Matasa ne. Kullum magana shi ya za a taimaki matasa, ya za a taimaki 'yan arewa, me ake so, me za a gyara. Mu za ga mu ne ba 'ya'yan shugaban ƙasa ba, shi ne ɗan shugaban ƙasa, amma yadda yake girmama mu ba ma girmama shi haka. To yanzu fi sabilillahi me yasa ba za mu bi shi ba?
Gaskiya ne.
Tunda mun tabbatar da yana ƙaunar mu, mun tabbatar yana ƙaunar arewa, mun tabbatar yana ƙaunar matasa. Kuma mu dai arewa ne ita ce a gaban mu, ba abin da muke da shi bayan arewan nan, ba abin da muke so bayan arewa. To duk wanda zai zo ya ce mana yana ƙaunar arewa kuma yana so mu samu ci gaba arewa, to gaskiya mu da shi mutuka raba ce. Insha Allah.
To za a iya cewa akan ɗan ga mutane ko kuma in ce masoya suna ta ɗan kafe hotunan ki ana rubuta Umma Salama 2027. Kina da wani ambition ne na takara haka ko kuma yaya?
To,
Ko kuma a tsabagen kyautata musu ne da kike yasa suke
Ka san ita layin siyasa dama za ka ta ganin abubuwa kala kala. Za ka ga wannan, za ka ga wancan, za ka ga wancan. Ni ma yadda kake gani, ni ma haka nake gani for now. A yanzu gaskiya ba ni da wani buƙata a siyasance. To amma ka san ita rayuwa da kaddara.
Shekara 5 in ka ce min zan yi siyasa haka, ba zan yadda ba. Ba zan iya yadda ma zan shiga fagen siyasa ana yi da ni haka ba. To kaga ba zan iya cewa ai kaza zan yi ko ba zan yi ba. Duk abin da muke so shine abin da jama'a mu suke so.
Gaskiya ne.
Idan Allah ya kaddara mana muna damar da za mu shiga ballot paper, a yi ko primaries, a yi mai harkar siyasa ko takara, in Allah ya kaddara za mu yi.
Gaskiya ne.
Idan Allah bai kaddara ba, shi ma ba za mu yi ba. Mu dai kullum abin da muke so shine ya za a yi mutanen mu samu ci gaba.
Gaskiya ne.
Ya za a yi mu taimaki mutane, shine kawai burin mu a duniya. Ba buƙatar kanmu ba.
Masha Allah.
Idan buƙatar kanmu ce, za mu je mu zauna a gida, dan abin da muke samu tare da sisi ya ishe mu yi rayuwa da shi.
Gaskiya ne.
To amma kullum abin da muke buƙata, ya za a yi mutane su ci gaba, ya za a yi mutanen mu su samu ci gaba, ya za mu taimaki mutanen mu, ya za a yi mutanen mu su samu ilimi ingantacce, samu lafiya ingantacciya, samu duk abin da ake buƙata na more rayuwa.
Masha Allah.
Shine fatan mu.
Akwai mata da yawa da suke korafi cewa ba a damawa da su a cikin harkar siyasa. Kusan za a iya cewa yanzu kasancewa kamar kusanci da kika samu da ɗan gidan shugaban ƙasa, kina ganin kin samu damar da za a iya cewa kin yadda cewa ba a damawa da mata, ko kuma a su ma ana ba su dama?
Gaskiya dai a wannan mulki na Tinubu ana ba mata dama.
Na'am.
Ban san gwamnatin baya ba, amma dai wannan gwamnatin ana ba mata dama.
Kina da wani misali da zaki ba masu kallon mu?
Akwai misalai barkatai. Yanzu misali in ka duba ko a ministers ɗinmu, ai muna da majority minister na mata wanda da ba a ba wa mata haka dama.
Na'am.
Head of agencies da yawa za ga ma an sa doka, idan an yi EDs guda kaza, MD ta zama namiji, ai ta zama mace. Idan an yi MD ya namiji, to dole a cikin EDs a samu mace. Ba taɓa samun irin wannan mulkin na President Bola Ahmed Tinubu. Kuma su mata abin da ya kamata su gane shine mace dole muna da murya, mu muke yin zaɓe. Ba da za a yi mace ki zauna a gida ki tunanin za ki zo ki siyasa. Wannan zamanin da ake magana da, a zamanin da idan aka ga mace ta fito siyasa fara cewa ai mace yar iska ce. To duk mace take siyasa ko ita ce ta san ciwon kanta, ita ta san me yake mata ciwo. Saboda duk macen ta san ciwon kanta, ita za ta fito a dama da ita domin ta kare wa 'yan uwanta mata haƙƙinsu. Idan kuma ba a fitowa ana shiga, to shikenan mu kullum kenan har abada sai mu zauna sai maza ne za su jagoranci mata, mata kenan sai dai kawai an zo zaɓe a kira mu a gida mu zo mu dangwala ƙuri'a. A cikin kaso 100 na zaɓen Najeriya, kaso 60 ko 70 mata ke yi. To dole kuma mata su fito a dama da su, domin mace ita san ciwon mace. Akwai buƙatar macen da wani namijin ba zai ma taɓa zuwa kansa ba. Dole sai an ba wa mata dama, mata za su fito, ciwon ya mace ne ya mace ne. Kuma mata su ne jagororin gida. Ko kai gidanka yanzu a cikin gidanka, wani abun sai ga mata ka To sai yadda aka yi da kai.
Sai yadda aka yi da ni ai.
To kaga dole kuma maza ma su ringa ba wa mata dama a fito a dama da mu, amma mu kare wa kanmu mutunci, mu ringa tuna gidan da muka fito, mu ringa tuna 'ya'yanmu, mu ringa tuna 'yan uwanmu.
Gaskiya ne.
Akwai masu siyasa kala kala, amma ni dai na tabbatar na sani mata yanzu sun jajirce, sun dage. Dan kawai a yanayin wannan siyasa za 2027, na san za mu sami ƙarfin mata da za su fito takara, takarar gwamna, senator, 'yan majalisar tarayya da na jiha. Wanda an fara samun gwamnonin da suka fara ba mata dama. Kamar za ga a Kano kaga Algon chairman ɗinsu ma mace ce. Kaga Kaduna akwai National State Assembly member mace. To kaga arewa akalla ana samun ci gaba yadda ya kamata.
Gaskiya ne. To kusan zan yi miki wata tambaya akan wannan magana da kika faɗa. Yanzu misali a matsayin ki na mace, an ce mata kuna da tausayi da jin kai da wasu abubuwa makamantan haka. Kina ga yanzu in kika samu dama, wani ɓangare zaki fi bawa dama musamman a matsalolin mata da kika sani?
Gaskiya harkar lafiya, harkar haihuwa, saboda gaskiya ana samun ƙorafi ko mu idan muka shiga asibitoci gurin ba da tallafi ko taimako, za ka ga yawanci problem ɗin mata an zo haihuwa babu kayan haihuwa, sai an zo an siyo kaza, wani ma za ka ga ruwan da za a yi ma amfani da shi sai an siya. To gaskiya ni dai ina da buri idan har na samu dama bai zama da cewar a mu dai ƙasashen arewa kowane asibiti ya tabbatar da cewa mata suna samun cikakkiyar kulawa, musamman tun daga farkon ciki har haihuwa, kyauta kuma ingantacciya, wanda ko kuɗin ka biya ba lallai ka samu irin wannan kulawar ba.
Masha Allah.
Sannan kuma mata su dogara da kansu. Ya zama da cewa mata ana ba su jari, saboda in ka ba wa mace ɗaya jari ka taimaki gidan gaba ɗaya, sai ta riƙe mijinta, riƙe 'ya'ya. Ka san su maza kuɗin su su kaɗai ne, amma su mata kuɗin su da na 'ya'yan ne da mijin gaba
Masha Allah. Maza ne dai kuɗin su, ko ai ta kuke cewa naku naku ne.
Mata ma in ka taimaki mace, to ina tabbatar maka da cewa ka taimaki gida gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
To insha Allah muna so wannan musamman abubuwa guda biyu mu ga mun ba da Ƙarfin gwiwa a wannan ɓangaren, insha Allah.
Na san masu kallon mu za su riƙa cewa kusancin da ke tsakaninku da ɗan shugaban ƙasa. Na san akwai abubuwa da yawa da ya yi wa Arewa, ko kuma a ce ya yi muku, ko kuma ya yi wa al'umma. Idan yanzu na baki dama ki gode masa, me za ki ce a tattare da halayyarsa mai kyau da kuma irin initiative da ya kawo?
A gaskiya ina gode wa shi Bola Ahmed Tinubu irin kulawa da yake ba mu Arewa. Of recently, bari in baka misali.
Na'am.
Da azumin nan da ya wuce, shi ba musulmi ba ne ba, amma ya zauna da mu ya yi shawara, yana sha'awa, yana so ya zagaya state by state, aƙalla state guda 10 Arewa, wanda zai je ya sha ruwa da matasa a gaisa. Aka zaɓi Kano, Kaduna, Yobe, Maiduguri da dai sauransu, state guda 10. Wanda abu ne ba a taɓa ganin irin shi ba. Babu ɗan shugaban ƙasan da yake kawo ƙasansa kansa ƙasa ya yi mu'amala da mutanen gari as a normal person ba a taɓa gani ba.
Kusan ana ɗan ganin sa ma yana gaisawa da
Zai gaisa, ya ci abinci da kowa, ya rayuwa kullum haka ake rayuwa da shi. Wannan abun da ya yi ba ƙaramin faranta mana ya yi ba. Wanda da azumin nan da babbar sallan nan again, na tabbata haka an raba raguna sun fi guda 2,000 ga matasa 'yan Arewa.
Masha Allah.
Wannan kaga idan ba girmama mu yake yi ba, babu yadda za a yi kullum ya ringa tunanin abin musulunci, Arewa, kullum yana participating. Ba dai yana neman wani abu ba, a'a, domin ƙauna da soyayya. Ko da akwai siyasa, mutane da yawa suna yin siyasa ma 'yan Arewa ne, su zama president, amma ba sa ma kallon 'yan Arewa.
Gaskiya ne.
Ba ma a ganin su a gurin campaign. Shi kuma duk inda muka taka a campaign, da shi muka taka. Duk abin da muka yi na siyasa da shi muka yi. Bai je ya kwanta ya ɓuya a ɗaki ya ce shi ba za a yi da shi mu mu je filin daga. Wani abin shi ba mu ma ƙarfin gwiwa muka je muka yi wannan. Akwai foundation ɗin shi wanda yake ɗaukin nauyin mutane da yawa, za ka ga kuɗin makaranta, kuɗin asibitoci. Ko kwanakin nan an raba JAMB forms, an raba WAEC, an raba abu dai barkatai. Ba za ga ko da yaushe zai yi focus ɗin shi yana kan Arewa. Ya za a yi 'yan Arewa, ya za a yi mutanen Arewa, kullum magana shi kenan.
Masha Allah.
To gaskiya abin a yaba masa ne, abin a gode masa ne. Muna gode mai ƙwarai da gaske yadda yake ƙaunar mu, yake son mu. Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya biya mishi bukatun shi na alkhairi.
Masha Allah. To kusan zan iya cewa a al'adar wannan shirin in muka zo ƙarshe, muna ba da dama mutum ya ba mu sunan mutum uku waɗanda suka taɓa rayuwarsa, suka yi miki wani abin alkhairi wanda kullum kika tuna kina jin daɗi. Maybe su sun manta ma. Muna so ki amfani da wannan dama domin mutane su san cewa Hajiya Umma Salama tana mai da alkhairi akan alkhairi. Kina da, na san sun fi mutum uku, amma zaɓi mana mutum uku.
Ta, an kashe na zaɓi mutum uku, ai ka haɗa ni da aiki. To amma dai gaskiya mutum na ɗaya a rayuwata wanda nake roƙon Allah ko da yaushe ya ci gaba da bani dama in kyautata, in gode, mahaifiyata.
Na'am. Na'am.
Haƙiƙa mahaifiyata ta bani ƙwarin gwiwa a rayuwata, ta taimake ni a rayuwata, ta goya min baya a rayuwata. Da abin da nake nema na ƙarfafa gwiwa, gaskiya na same shi da gurin mahaifiyata ne.
Masha Allah.
Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya biya mata bukatunta, ya ƙara mata tsawon rai da lafiya, ya ƙara ba mu damar kyautata mata.
Masha Allah.
Ok, akwai ɗan uwana, yayana, Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabiu, Chairman BUA Group of Companies. Ya taka rawar gani a rayuwata fiye da yadda baka tunani, domin ya fara ba mu jari tun ba ma mu san mu shigo duniya mu nema ba, wanda har yau bai taɓa kallon cewa wai muna kasuwa ko muna samu, yana ci gaba da tallafa mana, yana ci gaba da taimakon rayuwarmu.
Masha Allah.
Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya biya shi da gidan aljanna.
Amin da ya Rasulullah.
To kar a ce na fiye son kai, saboda sai in ta faɗa gida, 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 kusan mu duk wanda suka taimake mu suke mana gata a gida ne.
Na'am.
Akwai yayye mata, akwai yan uwa mata.
Na'am.
To amma ka shigo ɓangaren siyasa kuma, zan ƙara gode wa James Abiodun Faleke, domin ba zan labarin siyasa ta ba zai taɓa cika babu shi. Domin ya taimake ni, ya bani platform wanda na yi picking da wuri, ban sha wahala ba a harkar siyasa. Shi ya fara saka ni har a Presidential Campaign Council.
Masha Allah.
Ya ɗauke ni ya haɗa ni da ɗan takarar shugaban ƙasa tun president bai zama shugaban ƙasa ba. Ya ɗauki duk wani abu da ake buƙata Wanda sai wanda ma yake takarar gwamna a state ake iya wannan gatan. Amma ni da ƙanƙantar shekaruna haka yake dukkan bani duk wani gudunmuwa da na zo, duk wata buƙata na zo shi da siyasa, kamar an yi an gama. Gaskiya har da gama rayuwata ba zan taɓa manta da shi a cikin layin fagen siyasa ta ba. Shi ma Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya biya mishi bukatun shi na alkhairi.
Masha Allah. Me kike tunawa a cikin kyawawan halayyar malam?
Ta, ai abubuwan tunawa da yawa. Sai dai a ɗauki wanda za a iya magana a kai. Domin shi dai Halifa babanmu ne, amma mu haifanmu ya yi. Baba ne ga kowa da kowa. Uba ne wanda kowa zai zama yana fata ya fito daga wannan tsatson, daga wannan gidan, domin gida na Alƙur'ani, gidan ma na hidima Alƙur'ani. Halifa halayyar shi ta burge ni a rayuwa shine yadda ya tsaya tsayin daka akan nasihar da mahaifin shi ya masa akan ya riƙe Alƙur'ani. Kuma wacce mu ma irin wannan nasihar ita ya bar mana. Ku riƙe Kur'ani, ku yi Kur'ani hidima. Kuma alhamdulillahi yadda ya riƙe ta, mu ma muna roƙon Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa abin da muke mu ta ƙarawa mu ninka har mu kwatanta, domin kamo Halifa a harkar hidima Alƙur'ani abu ne mai wahala. Wanda ni ban taɓa ganin wani ɗan adam wanda yake wa Kur'ani hidima ba a ƙasar nan sama da Halifa. To muna roƙon Allah ko ba mu yadda ya ba, Allah ka ba mu dama mu kwatanta, Allah kuma ya saka mai da Alƙur'ani. Ko jiya an yi taron sauka 3,313 a gidanmu, wanda initiative ne wanda Khalifa ya fara shi tun ana karanta Kur'ani 313, aka koma 1,000, da aka koma 1,000. Yanzu gashi nan shekara 8 bayan rasuwar shi, kullum wannan abu da ya fara duk shekara ana yi. Duk shekara ana yi, ba a daina, kuma kullum gaba yake karawa. Yan uwanmu, yayyenmu da suke tsaye akan wannan abun, su ma Allah ya saka musu alkhairi. Yadda suka cika wa Halifa burin shi, su ma Allah ya cika musu burin su. Allah ya sa mu amfani da Kur'ani, Allah ya sa Kur'ani ya taimake mu, Allah ya sa Kur'ani ya cece mu.
Alhamdulillah, babban abin da ya burge ni shine irin initiative din da kika kawo sosai. Akwai, na sani, irin ƙananan ƙananan foundation wanda suke da idea da kuma abubuwa na ci gaba, wanda na riga na san suna son su samu access da ke, amma kuma kasancewar hidimomi da abubuwa na siyasa da kula da kamfani da wasu abubuwa, samun naki zai yi wahala cikin sauƙi. Akwai wata hanya da za a iya tattaunawa da ke ko kuma za su iya reaching ɗinki, musamman wanda suke da wani initiative na ci gaba suke neman support ko kuma shawara ko wani mentorship daga gare ki?
Eh, to gaskiya muna maraba, kuma ƙofa mu a buɗe take a koda yaushe irin wannan ƙungiyoyi domin haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a cimma gaci. Za a iya tuntuɓa ta ko ta page ina na Facebook, Umma Salma Rabiu. Akwai Instagram, Umma Salma Rabiu, ko Usir Foundation. In Allah ya yarda, duk inda aka nema ta nan gurin za a iya samun mu.
Masha Allah.
Insha Allah.
To alhamdulillah. So da ƙarshe, a matsayinki na uwa kuma za a iya cewa shugaba, tunda magana ake ta ƙasar Hausa, jarumar ƙasar Hausa, kina da message da kike so ki tura wa al'umma akan wasu abubuwa da suka shafi rayuwa wanda kike ganin ya kamata al'umma su kula, musamman mata na gida wanda ya kamata su suke ba da tarbiyya da wasu abubuwa makamanta haka?
To ni dai saƙona ga mata kullum magana guda ɗaya ce. Mata, mu nemi sana'a, mu dogara da kanmu.
Gaskiya ne.
Duk macen take sana'a ta wuce abubuwa da yawa a rayuwa, ta wuce damuwa wacce ta zama ta dole kullum a ce ana ta samun rigima a gidan aure. Duk yawanci rashin sana'a ke haifar da wannan.
Gaskiya ne.
Idan an jajirce an nemi sana'a, sai ga an zauna lafiya, ka riƙe mijinka ma, ka riƙe 'ya'yanka, ka riƙe duk wani wanda ma ke kusa da kai. Domin mu na abin da tabbatar shine abinmu na mata ba namu ba ne, abinmu na al'umma ne.
Gaskiya ne.
Fata na kowace mace a yau a Najeriya ta tsaya da ƙafafuwanta, ta taimaki mutane, ta taimaki mijinta, ta taimaki 'ya'yanta.
Masha Allah.
Shine babban shawara ta.
To alhamdulillah.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani a ƙarshen tattaunawa mu kenan da Hajiya Umma Salama Isiyaka Rabiu. Alhamdulillah, kun ji yadda ta bamu tarihin rayuwarta da kuma irin abubuwan alkhairi da take, musamman a wato dama da ta samu. Kun san kullum abin da nake bawa mata shawara kenan. Idan kika samu dama, ki yi ƙoƙari kar ta tsaya iyakan ki, buɗe tunaninki sosai yadda za ki shigo da al'ummomi da mutane jikinki, domin mutane su ne hasken rayuwa. Duk mutumin da ya ja mutane a jikinsa yana taimakon su, to zai ta ci gaba, saboda akwai wanda in ka taimaka mai baka taɓa tunanin cewa wannan taimakon ya taɓa shi a cikin ransa ba. A babban abin da ya bani ƙwarin gwiwa na dage nake son kawo muku ita cikin wannan shirin, tana ta cewa, amma dai saboda na riga na san irin abubuwan alkhairin da take yi, to shi yasa na dage har sai da Allah ya bamu nasara a kanta. Alhamdulillah, muna godiya sosai. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Da haka nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.